Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mana Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif da ke karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Imam ya shiga ruɗani sakamakon abin da Maryam ta yi mishi. Haka ya taho gida yana tunani kala-kala a cikin zuciyarsa. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Abdul yan tsakani da Allah yake son Badiya, amma ita ko muryar shi ba ta buƙatar ji a kusa da ita. Ba ƙaramin girgiza yayi ba don ganin mahaukacin mutumin nan cikin gidan, kuma wai Badiya ce ta kai cikin gidan take ba shi kulawa. Ranar da ya fara ganin mahaukacin cikin gidan bai gane shi ba, domin sai ya hango shi kamar Aiman daga nesa. Har zuciyar shi ta sauya bugawa, ya fara tunanin abin da zai ce ma Aiman ɗin. Sai da ya daure ya isa gab da shi ya gane ba Aiman ba ne, tsabar kama ce kawai. Sai ya tunanin ɗan uwansa Aiman ɗin ne domin kamar ta yi yawa. Na aka yi mika mishi hannu da nufin su gaisa, amma ko kallo bai ishi gayan ba. Hakan ya sa ya ɗan sha jinin jikin shi ya sake mika mishi hannu. Sai kawai ya ga ya raɓa shi ya wuce ko waige babu. Lado mai guga ne da ya lura, don haka ya shaida masa ai bai da hankali. Kuma Badiya ce ta kashi domin sun shaƙu da juna. Ita ce ke ba shi abinci da duk sutura yana sawa, don haka ake ganin shi kamar mai hankali. Ba ƙaramin ɓacin rai ya ji ba a ransa, ya ce me yasa ta kawo shi gidansu? Me ya haɗinta da mahaukacin? Lallai kam dole ya san yadda zai yi ya bar gidan, domin ba zai bari ta ci gaba da kula da ƙaton banza ba, yana ji yana gani. Gashi yana masifar santa, ita kuma sai gara shi take yi. Cikin gidan ya nufa yana ci gaba da sake-sake a zuciyar shi dangane da Badiya da mahaukacin. Yana shiga ya ja ya tsaye kamar mara numfashi ganin Badiya zaune tana karatu. Mahaukacin ya kwanta kan kujera ya ɗora kansa bisa cinyarta ya yi shiru. Cike da fusata ya daka mishi tsawa. Kai maza tashi ka bar nan, mahaukacin banza, mahaukacin wofi. Shi dai ko a jikinsa yayin da Badiya ta ji tamkar ya watsa mata garwashin wuta don munin maganarsa. Ta ɗago rai a ɓace ta ce, to kai wai meye damuwarka? Dangin iya ko na baba? Sakin bakin shi yana kallon ta cike da mamakinta. Wai shine take gaya magana akan mahaukaci. Sai dai ko me za ta yi ba zai iya kau da kai akan mahaukacin ba. Na haka ya share ta ya sake daka mishi tsawa. Kai jakin ina ne wai? Maza ka bar falon nan kafin ranka ya ɓaci. Ka je can gun mahaukata. Nan masu hankali ne. Ita dai Badiya bata kula shi ba, ta Amir ɗin yi suka kamar ba san da su yake ba. Sai ma tari da Amir ɗin ya fara yi da sauri Badiya ta ɗauki ruwa ta nufi bakin shi. Shi kuma ya buɗe bakin yana kallon ta ido cikin ido. Dafa kan shi ya nufe sa fusace ya buge ruwan ya zube musu a jiki. Amir ya dubi Badiya ya mutsa fuska alamar bai ji daɗin hakan ba. Kallon Abdul ɗin ta yi ranta ya yi mugun ɓaci. Ta ce, na rantse da Allah akan Amir za mu kwashi 'yan kallo da kai a gidan nan. Babu ruwan shi da kai, to kai ma ka yi tamkar baka ganin shi a cikin gidan nan. Idan ba haka ba zan matuƙar baka mamaki, domin ni ba yaya Aiman ba ce, ka gane ko? Ta ja hannun Amir ɗin suka fice ta ƙofar baya. Ko bai tambaya ba ya san lambu za ta kai shi. Sau nawa yana kiranta lambun su yi hira, tana ƙin zuwa. Sau nawa yana iske ta ciki tana ganin shi take barin wajen. Amma yau tsabar rainin hankali da mahaukaci ta je gun. Haka ya wuce ɗaki ran shi a jagule yana jin tamkar ya yi ihu ko ya samu sauƙin zuciyarsa. Sai dai ya kasa nutsuwa sai juyi yake a kan gadon. Shi kan mahaukacin bai ma san da shi ba. Kuma gashi kyakkyawan gaske yana matuƙar kama da Aiman. Kowa ya san Aiman kyakkyawan gaske ne kuma nisa ba kusa ba. Hakan ya sa ya miƙe ya nufi lambun shi ma don ganin abin da suke yi ko ya samu natsuwa. Su kuwa suna shiga ya ja ya tsaye ya haɗe rai ya kicin kicin da fuska. Duk da dama bai cika fara'a ba, amma dai yana sakar mata fuska yanda ya kamata domin suna wasa da dariya. Amma daga ita baya taɓa sakarwa kowa fuska. Asali ma bai haɗa ido da mutane, ko da yaushe kansa a ƙasa yake, bai kallon fuskar kowa. Ganin bai walwala sai ta ji duk ba daɗi, don haka sai ta fara zolayarsa tana rugawa. Nan da nan kuwa sai suka dinga zagaye lambun suna ɗibar ganye suna watsawa junansu.
Ita dai sai dariya take sosai. Shi kan murmushi ne mai sauti ke fita a fuskar shi. Duk wanda ya gansu kallo guda zai ɗauka masoya ne masu matuƙar ƙaunar juna. Ƙasan bishiyar mangwaro ta zauna tana dariya, shi ma ya zauna yana kallon ta yana murmushi. Kallonsa ce ta ce, "Amir, ka dinga yi min magana idan na yi maka kaji." Shi dai kallonta kawai yake, ba alamar zai furta ko da kalma ɗaya. Zoben azurfar da ke hannunta ya kai hannu yana taɓawa, ga alama bai san ko meye ba. Na haka ta cire ta kama hannun shi ta saka mishi a yatsan shi, tana murmushin yanda ya mishi kyau a hannu. "Idan kana so na bar maka shi?" ta tambaye shi tana kallon shi. Murmushi ya mata har kumatun shi ya lotsa. Hakan ya sa ta fahimci cewar yana son zoben. Na haka ta dinga cewa, "In yi Amir, ya yi zobe ya yi kyau in yi." Shi kuma sai ƙara murmushi yake yana taɓa zoben. "Ka yi kyau sosai Amir ɗina, ka dinga fara'a tana maka kyau kaji." Kanshi ya ɗaga alamar to. Sumar kanshi ta ga ta yi yawa, don haka ta kai hannu tana taɓa ta ce, "Amir, an jima zan kai ka aski, kana so?" Bakin shi ya zumbura alamar baya so. Dariya ta ce, "Baka wani abu ne shi yasa wannan gashin ya maka yawa, zan sa a cire maka kaji." Kanta ya fara taɓa yana murmushi, nufin shi ita ma kenan za a yi mata abin da za a yi mishi kenan. Ta fahimce sosai, don haka ta fara nuna mashi banda ita, shi kaɗai za a yi wa. Da abin da suke Abdul yana tsaye yana kallon su. Fuskar shi babu alamar fara'a. Domin ji ya tamkar ya je ya shaƙe shegen ya wurgar da shi waje. Kowa ma ya huta. Yanda ake ganin sa haka ita ma Badiya haka yake kallon haka take kallon sa. Ta gan shi sarai, kawai ba ta da lokacin shi ne shi yasa ta yi banza da shi. Hakan yasa ta zauna da Amir ta dube shi da alamar lallashi. Ta ce, "Ka zauna a nan na shiga na fito, mu je shagon aski sai a yi maka mai kyau." Ɗaga mata kan shi ya alamar to. Ta shafa fuskar shi tana murmushi ta nufi hanyar cikin gidan. Abdul mamaki ne ya kashe shi a tsaye ganin yadda Badiya ta raba shi ta wuce. Bata kalli ko inda yake ba. Cike da zafin zuciya ya isa gaban Amir ɗin ya ɗaga hannu ya wanke mishi fuska da mari. Ya fusgo shi yana zare mishi idanuwa alamar kashedi. "Idan baka bar gidan nan ba, tabbas zan yi maganin ka. Duk taurin kanka, kana mahaukaci amma kana shigewa wadda nake so." Duk maganar da yake yi ba wadda Amir ya nuna ya san abin da yake cewa. Hakan ya sa ya sake kwashe shi da mari daidai lokacin Badiya ta sawo kai tana ganin su. Da gudu kuwa ta iske shi ta janye Amir ɗin da ke sosa kumatun shi inda ya mare shi. Har ba ta gani ta janyo Amir ɗin, hawaye yana zubowa idanuwanta. Tana taɓa inda shatin sawun hannun Abdul ɗin ya kwanta a fuskar Amir ɗin. Sai da ta zo ya ɗago fuskar shi ya kalli Abdul ɗin ya sauke idon shi akan Badiyar. Zabura ya yi da ya ga hawaye na zubowa daga idanuwanta. Nan take ya rintsa idonsa yana kankame jikin shi kamar mai jin sanyi. Bata ankara ba sai ganin Abdul ta kwance ƙasa. Amir ya take mishi maƙoshi da ƙafarsa sai mutsu-mutsu yake irin na azaba. Mamaki ya sa ta kasa magana ko alama. Kenan idan shi aka yi ma abu baya damuwa, sai idan ita aka yi ma yake damuwa? Ko ko duk wanda aka yi ma haka yake damuwa banda shi? Sai ga Abdul na neman sumewa yanda ya take mishi cikinsa yana numfashinsa. Numfashin shi yana neman ɗaukewa. Gani yana neman yi mishi lahani yasa ta ce, "Rabu da shi mu tafi ka ji Amir ɗina." Ko alamar ji bai yi ba sai da ta yi murmushi ta lallabo fuskar shi ta ce, "Ba kyau faɗa, mu je a yi maka abin da za a yi kaji." Ganin tana fara'a ya sa ya kama hannunta suka wuce suka ba Abdul ɗin kwance yana dafa da cikin shi. Ko a hanya sai kallonta yake yana ƙara goge mata fuskarta. Shi nufin shi hawayen yake goge mata. A shagon askin ma an sha daru domin ta ga maza a ciki, na haka ta ƙi shiga ta ce ya shiga, amma ya buris da ita ya ƙi shiga. Mai askin ne ya leko ya juyin duniyar nan, amma Amir ya ƙi yarda ya shiga, ya bar ta a wajen. Ƙarshe dai dole ita ma ta bi shi suka shiga cikin shagon tare. Kuma za a yi mai askin shi bai yadda ba, ita ma wai da ita za a yi wa. Ba ƙaramin artabu aka sha ba ya amince, amma fa tana tsaye gaban shi ya riƙe mata hannuwa duka biyan. Sannan mai askin ya samu damar yi mishi askin. Mutanen shagon suka yi ta kallon su, shagon ya tsit ana al'ajabin abun. Domin ba su gane mahaukaci ba ne saboda shigar shi da nutsuwar shi a fuska.
Haka aka gama askin suka dawo gida. Ko ta kan Abdul bata sake bi ba, ta wuce ɗakin da ta gyara mishi, ta kai shi ya kwanta, ta fice zuwa ɗakin ta. Rayuwa kenan. Wai yau ni Maryam ta yi wannan abun. Ashe da Maryam ba ta da mutunci? Yanzu kenan ni da Intisar duk mun zama ɗaya, tunda abin da ta yi ni ma na yi shi. Idan kuwa haka ne, ya kamata na koma a Intisar mu ci gaba da soyayyar mu cikin rufin asiri. Shawarar da Imam ke yi kenan duk lokacin da ya zauna shi kaɗai. Sai dai kuma na daina ganin ta ko a hanya. Tun ranar da ta maido min duk abin da na taɓa siya mata, ban sake ganin ta ba. Ko tana ina yanzu? Kanwarsa Isra ce ta shigo ɗakin cikin kukanta, ta tsuguna gaban ta ce, "Yaya, hakika na yadda kai baka da tausayi. Haka baka so na, kanka kawai kake so. Na yi nadamar zamowa kanwa a gare ka. A yau ina jin cewa ina ma a ce ni ce Intisar. Ina ma a ce ni ce na samu yayye irin nata. A duk lokacin da na ga yanda yayyinta suke mata rana, sai na samu kaina da jin ina ma a ce ni ce ita. Saboda farin cikin ta babu wanda bai sadaukar da nashi farin cikin ba a cikin yayyinta. Amma kai fa, kanka kawai ka sani, sai soyayyar yarinyar da kowa ya san ba ta da kamun kai, ita kake so. Ka ci mutuncin Intisar, ka ci mutuncin iyayenta, haka ma yayyinta. Yau gashi ni kanwarka na kamu da soyayya yayanta Yusuf. Ka sani yaya Imam, ka yi babban rashin masoyiyar kirki da daraja. Haka ka rasa macen kirki, macen ƙwarai wadda za ta kula da kai har ma da mu ahalinka. Amma wallahi tallahi ni ba zan yarda na rasa wanda nake so ba, ko da hakan na nufin ban kwana da kai ne yaya Imam. Idan bacin Intisar da ahalinta mutanen kirki ne, kai ka isa ka yi mata abin da ka yi mata yaya? Me ya laifinta don ta so ka? Ashe laifi ne don Intisar ta nace ma soyayyarka? Hakika ka shirya zuwa mummunar nadama akan abin da ka aikata mata. Kuma da gaske nake, idan dai har ka ɗauke ni ƙanwarka kamar yadda yayi Intisar suka ɗauke ta ƙanwa, to ka je ga Yusuf ka shaida masa cewar ina son sa. Idan ba haka ba, ko me zai iya faruwa. Kuma kai ne sanadi. Ta ci gaba da rero kuka mai tsuma zuciyar mai sauraron ta. Baki ɗaya sai ta sanya ya sake fadawa cikin wani mugun yanayin. Wai ya aka dai hakan ta faru ma? Shi fa yana da gaskiya kan lamarin nan, kawai tsabar kishinta ne yasa ya duk abin da ya yi mata. Amma me yasa mutane suka gaza ganewa? Mutane da suka yi sai mishi magana kan Intisar sun fi a ƙirga, musamman da tana gadon asibiti. To amma shi bai jin zai iya mata uzurin ci gaba da soyayya da ita, tunda ya arba da hoton nan, ya ji cewar ba zai iya ci gaba da soyayya da ita ba ko alama. Ko yanzu da yake tunanin komawa gare ta, dan kawai ga abin da ya faru ne tsakaninsa da Maryam. Bayan haka ina shi ina ita. Isra ganin yayi banza ya ƙyale ta, yasa ta tashi da gudu ta fada cikin gidan tana kuka sosai, kamar ranta zai fita. Mahaifiyar ce ta nufe ta da tambayar abin da ke faruwa, amma ina, kafin ta isa inda take ta yanke jiki ta faɗi ƙasa babu numfashi. Intisar cikin ikon Allah ta dage da karatunta hankali kwance. Duk weekend tana zuwa gida ta yi abin da take so. A nan ne ta sake samun labarin Imam ya rabu da wadda zai aura, wai iska ce. Taɓe bakinta ta yi ta dubi kakar ta ce, "Shi dai ya sani, ni kan ko a hanya bana fatan abin da zai haɗa ni da Imam, balle labarinsa, dan ɓata lokaci ne a gare ni." Sosai manema ke zuwa gun Intisar, amma sam ta ki sauraron su, domin akwai abin da ta saka a ranta wanda tana ganin shine kawai za ta yi ya zama ta ɗauki fansar abin da Imam ya yi mata. Don haka ba ta kula kowane saurayi, in dai ya zo gunta haƙuri take bashi. Kasancewar an yi na farko ba a ji daɗi ba yasa kowa na gida saka mata idanuwa. Har zuwa lokacin da za ta kammala karatunta sai a yi mata maganar fidda mijin aure. Ko da yaushe takan fito da wayarta ta kalli hoton ta yi murmushi. Ba shakka za ta gumama Imam takaici da wannan hoton. Tabbas za ta sa ya shiga mafiyin halin da ya shiga sanadin hoton nan. Dole shi ma ta je ta nemo shi. Ban san ka ba, haka jikina yana bani baka san ni ba. To waye ya mana wannan aikin? Tabbas a baya na tsane ka. Haka na ji ban da maki sama da kai a rayuwata. Amma a yanzu neman ka nake ido rufe domin ramuwar gayya ga Imam. Ban san ko za ka aminta da ni ba, amma ina fatan ka amintar da ni ɗin domin samun biyan buƙatar da nake nema. Tabbas ba zan iya yafe ma Imam ba tozarcin da ya yi na wulaƙanta ni da ya yi.
Fansa zan ɗauka ta gasken gaske a gare shi. Dan Allah ka bayyana gare ni da gaggawa. Ko da yaushe magana ta kenan idan tana kallon hoton, wanda har zuwa yanzu ko mai kama da shi bai taɓa gani ba. Duk kuwa da yanda take ankare da mazajen da take gani. A Bauchi Aiman kai tsaye ya shige gidan da tunanin nan ne inda tsohuwar take. Da sallama ya shiga gidan, kamar jira yake ya ji muryar yarinyar nan mai shegen surutu. Ta amsa. Burum sai ga ta fito tana kallon shi tana murmushi. Da ƙyar ya iya mata magana, ina tsohuwar take? Ɗakin tsohuwa ta nuna mishi da yatsa tana sake kunshe dariya a fuskarta. Girgiza kanshi ya nufi ɗakin, ita komai sai ta saka wasa a cewar shi. Kaka na zaune ta yi zugudum tana tunanin jikanta, ta ji sallamar shi, da sauri ta amsa tana kare mashi kallo. Tabbas komai nashi irin na marigayi Muhsin ne. Zama ya gaida ta sai ya samu kanshi da jin matuƙar tausayin tsohuwar. Ganin tana tsohuwa amma ga damuwa nan kwance akan fuskarta. Cikin lokaci kaɗan ya bayyana mata ko shi waye da kuma abin da ya kawo shi garin, wanda bai san lokacin da zai kammala aikin da ya kawo shi ba. To masu saurare, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.